Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Mai aure saki. Mai aure saki babu ilimi wurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa wurin shi. Ka auri wancan kuma kai ka saki wancan. Mai arziki yake, mai dukiya yake, mai aure saki, mai aure saki, mai aure saki. Wankan tsarki lallai ko bai iya shi ba, ba shi jiran aure sai dai shi ya jira shi. Ga arziki a gurinsa amma shi bar shi ce, ya auri wancan shashashar ya sarki wancan. Ga kwaɗayi amma fa na mata.
Wato
Allah ya hore maka gargasa.
Ana sanyi.
Haba.
Kai.
Yau fa kwana 4 kenan fa da yin askin nan ko?
Kwana 4. Allah ya kwana 4.
Subhanallah.
Ka san ni wato zuwa na maka na farko.
Eh.
To a bakin harami kullum sai an gyara min fuska.
Wai lokacin da kuka je maka ma harami harami yake ce mata?
Harami ake ce mata.
Ai na ɗauka lokacin a Ka'aba take.
A'a.
Eh.
Harami take.
To.
Da ka gangaro share Mansur, kana baro share Mansur.
Eh.
Akwai kwararo da suke da ba a masa titi ba.
Na.
Daga nan hanya ce ɗan.
Allahu akbar.
In gaya ma gaskiya.
Manya.
Har
Ai
Ka'aba.
Ai ku kuka ci gyada. Lokacin da dala gyada take dala. Allahu akbar. Wai.
Wato Wannan rayuwa da kake gani.
Na'am. Na'am.
Ruwan da da ruwan yanzu, ruwan sama kenan. Akwai bambanci.
Ba ka ga ko geran da ya fi kyau?
Madalla. Ba na mantawa wata rana muna yara.
Eh.
Mun laɓe can an yi ruwa an ɗauke.
Eh.
Mun laɓe can wajen Tarauni.
Na'am.
Kenan muka ɗauko kekunan mu muka taho.
Na'am.
Muna zuwa daidai gidan Murtala.
Na'am.
Daidai gidan yan kwana-kwana.
Eh.
Ya gangaro.
Na'am.
Gidan baka faɗa gidan Murtala.
Eh.
Ya gangaro daga inda yake ya zo ya gangaran gan kawai a tsaye. Muka zo muka cirko cirko. Muka shiru. Ta to wannan lafiya. Sai wani bawan Allah yake cewa ai ashe wa'insu ne suka zo za su sace gidan. Sun gangaro shi go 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 zuwa gidan yan kwana-kwana.
Eh.
Sai aka tashe su, sai gudu.
Eh.
Suka gudu suka bar gidan a wurin. Mu kuma muka ke mutala.
Shi gidan Murtala?
Mu kuma muka zo muka yi wankan tsarki, muka dinka tura shi. Muna kashi daidai inda yake sa ruwa. Ta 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 sha ba da dai.
Gidan Murtala.
Eh, gidan Murtala.
Mutane za su sace.
Eh. Sun zo daga Jigawa.
Mutanen daga Jigawa.
Daga Jigawa suka zo za su kashi za su sace shi su kai shi Jigawa.
Ka san da aka raba Kano da Jigawa, gidan Murtala ne kawai ba a raba ba.
Yawa. Eh. Ina mun mai da shi gidan ai mun tura shi.
An mai da shi ko?
Eh, mun tura shi, mun mai da shi.
Ba zan ce kai.
Allah na tuba wa dan mu ɗin nan ba ne ma. Ai ba zai koma ba. Shi ba lamarin
Allahumma salli ala Muhammad. Ka san gidan Ado mai diwani. Salamu alaikum. A'a. Bala wannan, bala wannan. Eh, dama ina tafi. Da Allah a cikin ku ai daga cikin ku kun da yaron nan?
Ni dai ban gane shi wallahi.
A'a, anya ba ka gane shi ba.
Wallahi ban gane.
Wallahi yaro ne dai ya bata miki ta sintiri.
Allah.
Wallahi nake gaya maka mun rasa idda gidan iyayen yaron nan suke.
Inna lillahi.
Na ce to mu zo wajen Bala wanzan. Na san Allah ya taimaka saboda jama'a da suke zuwa gurin ka zai iya yi wa wani ya zai gane yaron.
Eh. Allah sarki.
Yasa na ce to bara in zo.
Wallahi ni dai ban gane shi ba.
Eh.
Eh.
Kamar na gurin dan mai mai.
A'a, ƴaƴan ɗan mai baƙaƙe?
Au, to ai shine wannan
Kuma duk sun gabar.
eh shine ai. Ba mu gane shi ba wallahi.
Eh, ba ku gane ba.
Eh.
To ina Bala wanzan.
Na'am.
Ban tafi da yaron na gidan Alhaji ɗan ƙauye mai unguwa.
Yawwa.
Duk wanda ya zo a ce ina can.
Mun gode.
Kwarai kuwa.
Yawwa.
Ba matsala.
Allah ya
Eh,
Eh,
saka da alheri.
Allah
yawwa.
Eh, ai abin da kuke Allah sai dai Allah biya.
Yau, a sai dai Allah ya yi.
Wallahi sai dai Allah biya.
Mutum ba zai iya biya ba.
A tsinci yaro a je a kai shi gidan mai unguwa ko ku riƙe ku bashi abinci.
Akwai wani abu ba.
Eh.
Yaron nan na ga kai yake kallo ya kura ma ido rul.
Ban gane ne yake kallo ba.
To ai fari ne.
To ni na haife shi, karɓo shi ka damu da shi.
Ba mamaki.
Shi ne nace karɓo, ni na haife shi.
A'a.
Ai da zaka saka min wani zance.
Kafin mu yi faɗa ba biya ni kuɗin aiki na.
An ni na an gama mu.
Eh.
Wallahi an gama mu.
Ai ban karasa ba.
Ni an kare mun to.
To biya ni kuɗin aski na.
Ba zan kada ma ina bin ka naira 50 ne ko 30 ko?
Wallahi ba kai sa ba. Allah ba kai sa ba.
Wallahi kana bin ka kuɗi.
Da idan ban ma ƙaho a goshi ba na kale maka idanu.
Tsaya tsaya an ba kuɗin ka. Tsaya an ba kuɗin ka.
A to.
Alaikum assalam. Mai gida, ka dawo?
Saude. Na gajiya.
Ba gajiya.
Yo Allah, bismillah.
Na ga ka shigo ranka a ɓace.
Saude dole raina ya ɓaci. Yanzu saboda Allah ai rayuwa a haka. A ce mutum ya fita kasuwa a matsayinsa na magidanci da iyali, amma ka je ya wuni ya dawo gida ba komi. Rayuwa za ta yi haka kuwa?
Mai gida, haƙuri ake yi a yi da rayuwar. Komai na Allah ne, kuma Allah bai ɗora bawa abin da ba zai iya ɗauka ba. Saboda haka sai mu yi ta yin haƙuri da su.
Haka ne. To amma gaskiya Saude, wannan abin da yake faruwa ko ma menene duk wahalar da talaka yake shiga, wato laifin ba na kowa ba ne, na shugabanninmu ne. Mutum ne kawai Allah ya ba shi dama ya zama shugaba ko kuma an ɗora shi a wani waje ya riƙe yana matsayin shugabantar mutane. Talakawa su yi ta faman wahala. Amma su sai su je su ringa ɗebe dukiya, su ringa ɗebe miliyoyin kuɗi kawai suna taskancewa, suna ɓoyewa, suna yin abin da suka ga dama. Su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kashe abin da suka ga dama, su je inda ransu yake so, amma talaka yana wahala. Wani matsiyaci ma a cikin su matarsa ɗaya wallahi, ɗaya tal, ɗansa ɗaya, amma sai ya taskance biliyoyin kuɗi ya je ya ɓoye a kicin inda ake dafa abinci saboda ya rasa yadda zai da su. To rayuwa ta yi haka saboda Allah.
Da Allah mai gida, ka cire tunaninka akan shugabannin nan. Addu'a za mu ci gaba da yi musu daraja, haka sai kaga Allah ya shirya mana su. Atine?
Atine?
A'a.
Taho mana ki tafi.
Rayuwa ta zama kenan sai dai talaka ya ta mun wahala.
Sannu da zuwa Abu.
Yawwa sannunki.
Ga goron nan an kasa 50 50 30 30. Sai ki mai da hankali.
A ne.
Na'am.
Wato wannan tallan dole ce ta sa ake dora miki ta. Mu da kanmu ba a san ramu ba ne. Amma abin da nake so da ke, ki kiyaye mutuncinki. Har Allah ya kawo lokacin da ita kanta wannan wahala ta ke ma za ta yanki. Kin ji abin da na gaya miki? Kiyaye. Allah ya ba da sa'a.
Kin ji abin da mahaifinki ya ce ki kiyaye. Allah ya ba da sa'a.
Ya kwariya. Kai, kai.
Baba, baba, baba sanda zuwa.
Ye. Yawa, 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 yawa.
Baba ya dawo, baba ya dawo, baba ya dawo, baba ya dawo.
Eh. A kai, kai.
Kai ko ka saki.
Dan Allah ku ƙyale mana haba. Sai mun ka ne.
To baba ba ka ce ba ka saya mun alewa ba, ba ka saya mun ba.
Ah! Ban gane sai maka ne
Gaskiya ne na.
Baba ina biskiti na.
gashi nan za a kawo mota guda za a sauke
To ni gaskiya ina ne ba kai ka ga
Baba na kawo mini biskit ko?
nace za a sauke mota guda a waje.
To baba ka daura ga umma tana jira.
Eh baba.
Kai.
Ai lalle kam.
Ki ga yaro sai ka ce mai hawa bishiya.
Kaza kenan mai ƴaƴa ai. Ai kaza mai ƴaƴa.
Baba to ba ka saya mun alewar da na ka saya mun ba.
Za a juye mangala guda a waje.
Eh?
Kai ka tara ko kuma ka ƙyanƙyashe. Dole kai haƙuri da kayaniyar ƴaƴa. Wai ni in ganka ko a jikinka. Ai kana ma ƙoƙari. Tunda kai dai ba iya gane yawan ƴaƴanka kake ba.
Kamar yaya gwai.
Ka duba wannan daula da ka tara a gidanka.
Eh.
Ko asibiti da bakin masallacin Juma'a bai fi gidan nan iyali ba.
Eh. Eh.
Kuma ka san Allah ya ce a yi aure a hayayyafa. Amma wanda za fa a yi alfahari fa mai gida.
Sai dai ku mutu. Eh, ni kin ga ke bari in ga miki. Eh, ni fa in zan haifi a cikin Gwammaja ko cikin Yakasai. Ni ba wai abu ne da mini.
Me na haɗa da Gwammaja?
Eh, kuma ita ce tafi kuma dai ko kuma dai.
Mahaifar iyayen na kuma saboda cin mutunci inda surukanka suke? To bari ka ji. Ai aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa ku samu zuri'a ɗayyiba. Zuri'a gashi ka samu amma baka tsaya ka ɗora su akan tarbiyyar da ake so ba. Makarantarsu baka damu da ita ba. Ba sana'a, ba kyakkyawar kulawa. Kai kawai daga ɗaurin aure a giriri sai in ya sai saki? Kullum fa a saki kake.
Za ta yi wani zance.
Ka duba Fati fa da ta zo watan ta uku ka sake ta, da ciki ta tafi gida. Jujuma fa wadda ka auro fa, yar agadasawa fa. Kwananta nawa ka sallame ta? Eh, ka duba yarinyar nan Karimatu abin tausayi.
Eh.
Yanda take min biyayya take maka. Biyayya ka sami yarinya ƴar ƙanƙanuwa kuma ni takaicin ƴaƴan cikin ka kake aurowa yara ƙanana.
Duk kin manta da abin nan wace ba su kwanakin sa ba su daɗe ba. Kin ga Gabon kwananta 3 a gidan nan na sake ta. Jamila na gudu kwananta 2 na sake ta. Hawa Waraka kwananta 6 a gidan nan na kaɗa ta. Mucijiya kwananta 2 ne ko biyar na sake ta. Kin gani yarinya ba za ta yi min abin da nake so ba. In zan aura sau 1000 ku fita ne kullum ta sauke.
Me abin da kake so mai gida? Me abin da kake so? Tambaya ka nake.
Ki in baki wasa ba za ki fasa wansu fa.
Sawun suwa?
Su wa'annan yaran da na
Yo ayin kana jin makara huta ne ce. Ka san zama daram dam? Wallahi tallahi ni titiri ce babban mota. Ɗauka ta sai an sa janwai. Ina za ni? Ai ba ni da gidan da ya fi nan. Ba ka da matar da tafi ni ba ni da mijin da ya fi ka.
to shi ke.
Haka za mu haɗu mu yi haƙuri da juna.
To ai ke kike wannan. Allah sa.
Me ne wai?
Ban ga ɗana ba.
Ya
Wane ɗan naki daga ciki?
Na Sani mana.
Dan Sani.
An Sani.
Batun ɗazu nake.
Ba ta gami ba?
Ɗana ɗan Sani.
Ya kamar nan sai yake yaran.
La ha ilaha illallah.
Wai garin yaya? Tuwo ne idan ku za ku ba yaran da za ku ba yara su dinga fita? Eh?
Haba malam. Yanzu ba dan ma Allah ya sa muna da basira ba, wannan ƴaƴan naka waye zai gane su? In ba dan ma wasu mu muka haife su ba, muna tare da iyayen wasu, ai ba za ka gane dan gidanka ba ma saboda yawa.
Turmus kenan.
Haba.
Je a kan je kaji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Babawo.
Eh, me yalla bai.
To a shi wanne ne yaron naka?
Gashi nan.
Yau shine wancan ko?
Wanne?
Ya ka ɗan Sani.
Wannan ne? To shikenan.
Allah sarki.
To madalla.
Dan Sani.
Yi.
Allah sarki.
Au.
Allah sarki, Allah ya albarka. Ranka dai.
Babawo.
Ranka dai.
Au yanzu a ƴaƴan naka baka ma san ɗan naka ba sai mai ɗake ce ta gane shi?
A'a, to ai ka san ranka dai, Allah na tuba. Ya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyu ba, ba biyar ba,
To.
Mai anguwa?
ba 10 ba, ba
Amma an yi asara fa.
Wannan ma fa ƴaƴanmu ne.
20 ba.
Kuma?
Haba.
Ai ƴaƴan Habiba ne da ka saka shi watan jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka san duka ne mata muka rabu.
Kada ki mai ɗakin naka?
Dukan tsaya ne mata mugun duka a nan cikin gida.
Kalau ka kake babawo?
Kuma ji.
Allah ya kyauta. Mai anguwa mun gode.
Madalla, Allah ya rufa siri.
Ai ranka daɗe.
Eh.
Ina tabbatar maka yawan ƴaƴan da suke cikin gidana.
Eh. Eh.
Ai hukuma ce kawai tafi ne yawan ƴaƴa.
Haka ne?
Ayo Allah, ai yanzu da za a ce kai ɗin nan ba dan gemun na marka a ce wai ɗana ne kai.
Eh. Ni ɗan?
Wallahi sa ka zan yi a gaba.
Kar ka mara rashin kunya babawo.
A ranka daɗe, haba.
Allah kan kai ni haƙi zan kaɗe ma ƙura kanka.
A ranka daɗe, ranka daɗe, bari ranka daɗe.
In zama ɗanka?
Ba na manta na tafi zuwa Ghana.
Eh.
Ina shan wata kwana.
Eh.
Ashe wata unguwa ce aka ce shi ne mai unguwar.
Eh.
A gurin zai mun ba daidai na mamake.
Ka saɓe shi ko?
Na mamake shi kai.
To ni kana gaya maganar banza.
A shi ne ai.
Ka gano zaman gidanka.
A'a, ai kai nan namu ne.
Ayi kuma.
Eh, ai kai nan namu ne ai.
Babawo. Amma an ji jiki babawo.
Mamake ai ba zai yiwu ba ai.
Iko sai Ubangiji. A ce wai mutum da ƴaƴansa bai san su ba.
Mai aure saki babu ilimi gurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa gurin shi. Ka auri wancan kuma kai ka saki wancan. Mashiyin tarbiya ga 'ya'yan shi wayo. Mai aure saki. Mai aure saki.
Salamu alaikum.
Bi ko mun ta kai mana.
Salamu alaikum. A'a, alhajin Allah.
Alaikum salam. Yawa.
Alhaji ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
Lafiya lau Alhaji.
Me?
Alhaji na ga ka ci magani da ka zuwa nan.
Me ba zan ci magani ba?
Alhaji to ai.
Buni kai baka da ma abin da sai siyan RPC ka filo.
To, tun da dai abun nan da aka saba kullum sai an yi.
Wallahi Alhaji kuɗin nan na kawo. Ya na tsaya can wajen Abba mai kayan dawaki mai gida gaba ɗaya ɗaya da ni.
Allah Allah zargi.
Shi yasa kaga abin nan wallahi. Yawwa Alhaji. Eh dama
Allah ka dinga ja da baya. Ina ce an dukiya don Allah ka dinga ja da baya.
To kuma dai a yanzu nan ka faɗi ka mutu ni zan gaje ka.
Kaɗe a ina ta ban mutum dai, amma dai ban mutum ba ko kaɗe mun su kaɗe mun su ɗin nan nan.
A nan gurin to waye shaida, waye shaida?
Alhaji. Alhaji yaran nan naka akwai san zuciya wallahi.
An saba. Eh, kaɗewa ba saboda kar ɗaya ta makale.
Eh.
Wannan kwai dan bazawara wallahi.
Yakwa.
Yawa.
Ba da
Ai kuɗin na Alhaji ai na fafata wajen an so su.
ya sun cika kuwa?
Allah ya sa su yawa ba. Eh Alhaji ɗan abin nan.
8,000.
Ai ban ga kuɗin sun cika ba.
Alhaji ai wallahi ba Allah dai rayuwar dai Alhaji saboda ita rayuwa wallahi Alhaji yasa.
Rayuwar me?
Dan manzon Allah Alhaji ka taimaka mu.
Kai.
Dan girman Allah.
Allah ta eh.
Alhaji dan Allah ka taimaka mu.
Dan Allah dan ni
Wallahi Allah Alhaji ni.
Menene?
roƙona bawan Allah nan da yake nema kamar alfarma.
Eh. Eh.
Ka ɗaga mar kafa zuwa goban. In zai biya ka ba duk abin da ya kamata kai masa sai kai masa.
Alhaji wallahi shi kenan.
Ina bawan Allah. Abin da nake so da kai.
Na'am.
Ka san ni al'amari in an ce dai kuɗi zan hada.
Eh.
To ni ba ni da
Wallahi Alhaji, ni iyali na nake ji, iyali na wallahi, ka taimaka yadda halin da nake ciki.
Eh. To iyalinka
Taimaka mana da yanayin.
Iyali na.
duk wannan mage da yake mu ta banza ce. Ƙarshe a laɓe da Alhaji ko baba ko wane ne a cuce ka.
Dan Allah Alhaji, dan
Allah sai na rufe wannan gurin.
Alhaji, Allah dan ni roƙona.
Allah sai na rufe wannan gurin. Allah sai na rufe. Allah sai na rufe.
Alhaji, ka yaƙo.
dan Allah.
Zan je in samo Sani, zan je samo. Eh.
Arziki Allah ya riga ya yi ma.
Eh.
To abin da nake so, tun da bawan Allah nan ya zo ya ci arziki ya bar shi a mazauninsa.
Daga murya. Gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi ka ɗaga mara zuwa gobe. In dai bai baka kuɗinka ba, to duk abin da ya ga dama kai mara duba za saboda iyali.
Eh wallahi. Yawa eh.
Ina bawan Allah.
Na.
Dukiya ta ce ko? Ni na sashi ko?
Na.
To ba za a laɓe da wai in ana ma ana sa a cuce ka yanzu nan sai a laɓe da Alhaji dan Allah, baba, ina baba ko a kawu.
Yawa.
To ni ba za a yi min wannan magi a kwalin ba. Wallahi ba mutumin da ya isa yi min wannan magi a kwalin a cuce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dole in rufe wannan shagon. In ya cika min kuɗi na in buɗe mar, in bai cika ba ya da uwarsa.
Alhaji.
Taimaka mana za a Alhaji a duba yanayin da yake ciki.
Wallahi ba zan buɗe maka ba.
Wallahi iyali na Alhaji.
Uban ka waya na zan Najeriya.
Banza ne da gidan banza wallahi.
Ba shi kenan, shi kenan ba.
Alhaji.
Uban ka waya na zan Najeriya.
Wallahi banza ne wallahi.
Mai aure saki babu ilimi gurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa gurin shi.
Malam Baba. Malam Baba.
Eh, baka da ina gajiya.
Masha Allah, sanar alhamdulillah.
Ya aiki? Madalla.
Lafiya. A'a, ka mu gaisa man.
Madalla.
Ai wannan ita ce sunna wacce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To daman ina neman ka akan abin da ya shafi maganar iyalinka.
To Allah idai saba barna suka yi maka ba.
Ba barna su kai ba.
To.
Amma Malam Babawo, magana ce akan abin da ya shafi haƙƙin iyalinka.
Eh. Allah sarki, wannan daidai ne.
Idan kowa ya zuba maka idanu, ni a matsayina na maƙocinka ba zan zuba maka idanu.
Eh. Eh. Au, to shikenan.
Amma magana ce akan abin da ya shafi iyalinka da kuma yawan aure saki da kake yi barkatai na mata iri-iri, kala-kala.
Eh. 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 Yeah.
Kuma ka kasa gane cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu zawwakina minar rijali wa zawwakati minan nisa'i.
Eh.
Allah ya tsine wa mai auren ɗanɗane
Allahu akbar.
a cikin maza da kuma mai auren ɗanɗane a cikin mata.
Allahu akbar.
Sannan ka zube 'ya'yan nan naka kara zube.
Eh. Eh.
Duk safiyar duniya idan ta yi, kowane yaro zai tafi makaranta ta allo.
Eh. Eh. Eh.
Idan yamma ta yi, ya tafi makarantar allo.
Eh. Eh.
Haka idan dare ya yi, su tafi makarantar islamiyya.
Eh. Eh.
Amma kai 'ya'yanka banda bal da langa da wasan guje-guje ba sa yin komai.
Eh. Eh. Eh.
Sai nake son in ja maka kunne da wani nassi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Sallallahu alaihi wa sallama. Eh.
Yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Allahu akbar, gaskiya ne, gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkaninku ababan bawa kiwo ne, kuma dukkaninku kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi.
Allah sarki. Eh.
Yanzu dan Allah Malam Babawo, kana kula da haƙƙin da Allah i baka na ƴaƴanka da ka ba su barkatai haka sai sha'anin banza su shikiyanci, yaran nan ba sa yin komai.
Eh. Eh. Eh.
To shine na zo akan in maka wannan jan.
Allah alkabata ma ina zuwa. Allah duk annabi. Dama akan wannan bayanin kake aikawa, an ce kusan sau uku kana aika kana sallama da ni bana nan. Akan wannan bayanin dama to bari in gaya ma gaskiya. Ni Allah ya yassare min haihuwa, ya yalwata ni da yaya maza da mata, ya bani dukiya, ina tare da masoyana, kantana na nawa ne. Babu wani mahaluki dai sai zo samun ido ya ce zai gaya min wata magana. Kai bari in gaya ma, haihuwa idan a kullum na auri mace za ta haifar min cikin tantebur, ni ina buƙata.
Mai aure saki.
Burina in ga ka mutu.
Unguwan ta cika dam da yayana. Ba wani zance da za a yi in maganar iyali na ce, ka fita daga cikin ba ruwanka, ka fita daga bakinka, daga fita daga bakinka. Haku! Allah Allah ya gafarta mana. Ni na ɗauka ma ba wata hira wacce za ka ba ni mu zauna mai hira. An saba zama mai hira. Ina ma kana kallon bal Barcelona, ina gwarzon yaron nan dan bal ɗin Barcelona. Ai kai baka kallo ne ai kai. Shi aka ba golden boot. Ina zuwa ina ji su Abba na shagona. Ina ji suna wannan hirar. Ina cewa ki aka ba golden boot. Allah.
Yanzu da Allah barin tambaye ka. Ka san Barcelona, ka san 'yan wasan Barcelona. Da Allah dan Annabi za ka iya gaya min hukuncin wajibcin sallah da ingancin sallah ko guda nawa ne?
Mai aure saki.
Alga wata bala. To ita sallah Allah na tuba duk yanda ta zo maka ai haka ake yin ta. Yanda ta zo maka kawai kai sallaka. Kaza kana ɓata ranka lokaci. Kai
Dakata malam Babawo, dakata. Shi sauke kayanka ai ba zai zama sauke maraba.
in ka ji ana gyara kayanka ba ya zama soke mai faɗan ne ɓarawo. So yake kana ajiyewa ya ya ɗauke kama gabansa. Har ka fita bala. Ka ga magana kan iyalina da ka fita ga bakinka. In kuma ka ki to ina tabbata kai kada ka ce ina zuwa.
Babawo, ya aka ka kwaso min 'ya'yanka ga baki ɗaya ka zo min da su ƙofar gida?
Eh ƙwarai kuwa. Tambaya ɗaya zan maka. Algaba ta malam. Tun da muke da kai a unguwan nan ka taɓa ganin na sa maka ido ko na sa wani ido?
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Dan Allah tambaya ta dai ƙwaya ɗaya ce. I ko a'a. Kurum.
Wato baka fahimce ni ba.
To.
Kai mun mummuna fahimta.
Eh.
Ba fa na ja maka kunne ba ne don in tozarta ka ko in ci mutuncinka ko don ga ƙarshen ka. Ba haka ba ne.
A to wannan kuma ku ta shafa. Allah ya bani arzikin kuɗi ya wadata ni a kasuwa ni ake gani. Ga 'ya'ya maza da mata Allah ya bani, ga sunan burjik, ga gidaje ina da su. Kai bari in gaya ma gaskiya. Ƙarya kuke ba za ku iya ba.
Mai aure saki.
Iyakar dai in mun yi ku ce za ku kai ni ƙara gidan bene ko za ku kai ni ƙara police station ko ku a'a, ni abu ɗaya za ku yi min yanzu. In na taho ku tare min hanya to shine wannan dai ba ku isa ba. Shekaran jiya yaro na Abba inda yake sai da kayan doki, yara ne suka je suke ne wai za su dake shi saboda sun ga irin kasaitar da yake na ciniki. Sarkin Kano abu ne yake bashi kayan doki, sarkin Daura abu ne yake bashi kayan doki, Sarkin Zazzau abu ne yake bashi kayan doki. Ni nake biyan kuɗi a siyo kayan a dinga siyarwa. Ba za ku iya ba har abada, na fi ƙarfin ku. Har za ku zo kuna wani abu kuna haɗa baki da turawan nan na yamma wai kuna so ku hana haihuwa. Ƙarya kuke wallahi, ba za ku, wallahi ƙarya kuke. Ni in zan haifa mace haihuwar farko ta haifar min tifa ɗaya da yaya ina so.
Ga kwaɗayi amma
So nake kafin in mutu ga unguwan nan an cika min ta dam da yayana har sai ba suka zanke kai. Ku shiga gidan.
Kai ka ku shiga gida. Kar wanda ya shiga mun cikin gida.
Kai waye ubanku?
Kai.
Magana wa za ku bi?
Kai.
Ku shiga na gidan. Ku shiga. In ga uban da zai fito zai fito.
Ga arziki a gurinsa amma shi bai shi ci.
Wani ku yara ku shiga. Ku shiga gidan gidan ku. Shikenan sai ka ci gaba da ba su abinci ka jaraba ka gani. Kuma yaro na ya fito da wata magana bari sai ka kama hanyar juma'a da asuba za a yi mugun duka.
Ya haka? Lafiya dai?
Birki ne shi ne. Tun da ƙofar Nasarawa.
A rasa inda birkin zai shanye kuma sai a cikin tsakar gidana?
Ina gangarwa daga kan gada. Sai war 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 war. Bai tsaya ba sai ana.
Saude? To fito mana kuma ki abin nan. Wai kai, ni abin da ban gane ba tukunna.
Eh.
Menene yaya lafiya? Me ya faru?
Allah sarki.
Babawo.
Ke? Ina kika san shi? Nace ina kika san shi?
Ai shi
Shi ne mai kin magana mana.
Shi ne wanda nake ba ku labari.
Ga kwaɗayi amma bana mata.
A tan bace baki gaya masa san za mu zo ba ne?
Ku yi haƙuri, ya gaya mun, na manta.
Amma da ke kin cika shashanci wallahi tallahi. To yanzu ni ba abin da ta gaya min, bata wani gaya min cewa wani zaka zo ba.
A tuni me ya kike haka? Ai ni ne nake.
Ko ke ta gaya miki?
Bata gaya komai ba.
A kin ga irin shashancin da nake gaya miki kenan. Yanzu ke har abada kenan ba za ki yi hankali ba, in ban da shashanci shikenan ke ba abin da kika sani a ranki. To sai ki wuce, sai ki ɗauko tabarma, sai ki wuce ka tabarma ki zo ki shimfiɗa. Babur ɗin mai da shi soro ka ajiye tukunna, sai mu zauna. Daga soro.
To.
A ba sai ka buga ba ai.
A bari ba komai.
Ba sai ka buga ba.
A bari ba komai ba komai.
To bari in haka ko.
Ai To alhamdulillah. Ni a ka'idata. Sa'in da na ga yarinya ina so kai tsaye nake zuwa in samu iyayenta mu tattauna, in sun amince su bani ita.
Allahu akbar.
In ba su amince ba, ba zan sake saurara ta.
A wannan gaskiya ne.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Wannan gaskiya ne. A to alhamdulillah. Alhamdulillah. To abin da yasa kaga na ce da kai dama mu shigo daga ciki saboda dan kar ka ga mun zo mun sa mace a cikin magana.
Eh,
Kaga wannan magana ce ba ta mata ba.
eh, ƙwarai kuwa.
Magana ce ta gemu da gemu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To ita na sa ta ne dama dan ta shaida tunda ka shigo cikin gidan.
Eh, eh,
To me amfanin a ce kuma ta ba mu waje, gara ta ita ma duk abin da aka yi.
gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma yanzu abin da zan so in sani. Menene tsarin da za mu yi saboda sha'anin lokaci?
Ba shi jiran aure sai dai shi ya jira shi.
Ai ni ba na jiran aure, sai dai aure ya jira ni.
Na. To, ikon Allah.
Yawwa. Ai ni in dai na sa zan yi aure, to kai eh take abun nan. Ai yanzu na ga dama yanzu zan aika a siyo komai da komai.
Allahu akbar. Ikon Allah.
In kun aminta dan wani kankanin lokaci za a ɗauka a wuce gurin.
Sabi? Eh. Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. To ai wannan mai sauƙi ne.
Madalla.
Wannan mai sauƙi ne.
Yawwa.
Saude? Kin ji bayanin Babawo.
Yawwa.
Wannan mai sauƙi ne.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Jibi
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
sai a ɗaura aure. Allah.
Abida?
Na'am. Na wuni.
Lafiya lau. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Eh, ina wuni, ina gajiya. Lafiya lau.
Gaskiya ne.
Na'am, Umma.
Gaskiya ne. To saboda haka yanzu idan na fahimci Babawo. Ina magana, ina ta magana ne ai.
Eh.
Eh. Ina ta magana ne.
Allah sarki, Allah sarki.
Nace to yanzu wannan bayanin haka za mu bar shi.
Yawwa.
Eh, sai a tsara nan da nan a gabatar da abin da za a gabatar.
Allah sarki.
Yawwa.
Ita ma wannan ƴar ku ce? Ku ka haife ta?
Ita Abida?
Ta ku ce ita ma wannan?
‘Yanmu ce, sai dai ba mu muka haife ta ba.
Alhamdulillah. An zo gurin.
Yaya?
Ita ma ina ciki.
Wa?
Ita ɗin. Ba na jiran aure sai dai aure ya jira ni. In sun kai huɗu, fito da su.
To, eh.
In sun kai huɗu, sakato su.
Eh. A ina?
Duk fito da su.
A'a, bi ne.
A to shikenan.
Eh. Da ita
Da ita ma wannan ɗaya sunanta.
Abida. Da ita a tunan?
Har da ita. Ita ƙwarai kuwa.
Su biyan?
A kwara su ƙwarai kuwa. Ina eh, ina gajiya.
Ah, mai gida? Ba gajiya, san da zuwa.
Lafiya lau.
An da lafiya.
Ma lafiya kalau. Ma da la ina Laure.
Tana cikin ɗaki. Laure!
To.
Laure!
Kuma ta nan.
Ki zo, mai gida ya dawo.
A'a.
A.
San da dawo.
Yawo ina gajiya.
Lafiya.
Lafiya lau.
Sannu.
Madalla. To wani abin alheri ne ya samu na ce wurin zan gaya muku.
To, Allah ya kawo mana wannan alheri.
Aure zan sake yi. Mata biyu.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata biyu kuma?
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Yan mata.
Amma kuma mai gida ya zaka ce mata biyu?
Na ga mu uku ne a gidan nan kuma ɗaki ɗaya ne rage me kuma.
A to da kan ku zo da su waye a ɗakin. Ko ku a gina ma. Da haka yanzu ku na sallame ku.
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Ya na ji ana sallallami, waye ya rasu?
Gida sake su.
Saki.
Eh.
Kamar yaya?
Aure zan canja ne.
Kai mai isa ba amana ba alƙawari a abinka. A zaman taron ka ba alƙawari.
Ban gane ba.
Ya muna zaune da bayan Allah nan lafiya yau rana da daddaren nan ka ce.